Sauti gabansa kawai, ka yi magana da ƙarfi. Wannan maganar ko cikin karewa addini ne, yana da kyau mu gane wannan. Ko don karewa addini ne mutum ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya yi rashin ladabi ga janabin manzan Allah, ko don karewa addini ne, Allah zai ruguza ibadar mutum. Wannan shine fa abin da ya faru a cikin sababin saƙon ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la taj'aru lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wannan a taɓa janabin sayyidina Rasulullahi. Kuma waɗanda suka yi ba wai sun yi darre ne ba, sun yi ne domin karewa addinin musulunci. Ana batun zaɓar jagora a cikin Banu Tamim, manya cikin sahabbai sayyidina Abubakar ya ce Aqra'u bin Habisin za a zaɓa. Sayyidina Umar ya ce bai dace da jagoranci ba. Cikin wannan tattaunawar ne Allah ta'ala ya ce ga manzon Allah a gaban ku kuna ɗaga sauti, idan kuka kuma sai Allah ya rushe duk aikin da kuka gabatar a baya. To ƴan uwa, annabin da girmansa ya kai haka, matsayinsa ya kere haka, cikar alƙadarinsa ya kai wannan matsayin, har domin karewa addini in za ka taɓa shi Allah zai iya yin wannan tsawar a kanka. To ina kuma ga wanda abin da ya kai shi ga aikata haka ba wajibi ba ne. Mun sani muna cikin wani zamani da kururuwa ta yi yawa, kowa sai ya saki bakin sai faɗa abin da ya ga dama akan manzon Allah. Kana wa mutum magana sai ya ce ma ni sunna nake karewa, ko tauhidi nake karewa, ko wani abu nake karewa. Duk abin da yake lissafowa ɗin nan yana karewa da sunnan. To in ka cire manzon Allah, mai ce sunna? Ba a ga girman manzon Allah ba, ina sunna take? Akwai ta? Babu ita. To menene sunnar in ba manzon Allah ba? An taɓa manzon Allah kuma an ce sunna ake karewa, wacce ce sunnar kenan? Tauhidi wa ya zo da shi? Akwai wani tauhidi da zai samu kamala idan an cire manzon Allah a cikinsa? Ba ka gani? Ba mu ba, ba wai al'ummar baya ba, annabawan da za a aiko ma cewa akai idan ba su sallama masa ba sai a sauke su a annabta. Wa iz akaza Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minanna bihi wa la tansurunna qala aqarartum wa aqartum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Da wani za a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin annabawa, wal iyaz billahi, annabawa ba za su yi haka ba. Allah yana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, dan ka gane cewa a cikin yi wa manzon Allah tawaye Allah bai raga wa annabawa ba, to wa zai raga wa? Bai raga wa manzanni ba, to wa zai raga? Wallahi ɗan uwa mu sani Allah a cikin halittar nan ba shi da wani muradi in ba manzon Allah ba. Annabi kawai. Duk karatun da na yi maka, in kana iya fahimtar karatu a fayyace za ka iya ganewa.